بسم الله الرحمن الرحيم. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وأطيعوا الله كبي الله ورسوله كبي منزان الله ولا تنازعوا كفي جايية أي تختلفوا فيما بينكم aku riƙa saɓani tsakaninku, wannan ce kaza, wannan ce kaza, domin da an samu jayayya cikin al'amari to za a samu rauni. Sannan Allah ta'ala ya ce fatafshalu, da kun yi wannan saɓanin to za ku yi tsoro, za a samu fashalu, a tsoro, tajbunu, sai ku ji tsoro, saboda ai kan ko bai haɗu ba, sai kuka ce wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan bai taimaka ma wannan, wannan bai taimaka ma wannan. Kuma wata zahaba rihukum, kuma ƙarfin ku sai ta nan rihu alquwa, shi yasa na ma dai fassara shi quwwatukum wa dawlatukum, da ƙarfin ku da dai daular ku da ikon ku duk sai ta shikenan ya zama na baku da wani ƙarfi. Sannan Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri ya ku mu'minai, inna Allaha ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri, bin nasri wal auni, Allah shi ke taimaka masu, Allah shi ke agaza ma masu haƙuri, Allah sa muna cikin su. Sannan Allah yake cewa mi?
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله.
Na'am.
والله بما يعملون محيط.
Allah ta'ala ya ce wala takunu, wala takunu, kar ku zamo kallazina kharaju min diyarihim, kamar waɗannan waɗanda suka fito daga gidajensu, liyamna'u irahum, dan su ainihin tarbi ko su ainihin ije ma ainihin wannan ayari nasu, ma'ana su kiyaye wannan ayari nasu. Amma wani mutanen wannan walam yarji'u ba'da najatiha, sai ga su ba su koma gida ba bayan ayarin ya tsira, ayari ya tsira amma su ba su koma gida ba. To kai ku zamo kamar irin wannan badaran, kuma sun yi wannan ne saboda tsaurin girman kai kawai, wari'a'an nasu, kuma sun yi ne jariya ga mutane. Me ya sanya haisu qalu, an gaya musu cewa ayari ya wuce, sai suka ce a'a, la narji'u, ba mu komawa Maka hatta na shiribal khumura, har sai mun je Badar mun sha giya, wannan haral jazura, mun soke raƙuma, wa tadribu alaina alqiyanu bi Badrin, ‘yan mata sai mu kiɗi a Badar, bai ta samu bi zalikan nasu, duk duniyar Larabawa ta ji labari ga abin da muka yi, sai mu samu ɗaukaka. Da Allah ya ce kuma wai su duna an sabilillahi, kuma suna toshe mutane daga barin bin hanya Allah. To wallahu bima ya'maluna muhit, Allah mai kewayewa ne bima ya'maluna ga abin suke aikatawa, muhit ilman ga sani, Allah ya san duk abin suke yi, fa yujazihim, Allah zai musu sakamako. A qauluhu da ya ce kallazina kharaju min diyarihim, kamar waɗannan wanda suka hito daga gidajensu, wahum su ne Abu Jahlin wa man ma'ahu, Abu Jahl da wanda ke tare da shi. Wa zalika annahu lamma balagul Juhfa, lokacin suka zo nan Juhfata, wafahum rasulu Abi Sufyana, sai ga dan aikin Abu Sufyana ya zo. Wa qala lahum, sai ce musu irji'u, irji'u, ku koma, faqad salimat irukum, ayarinku ta tsira.
Faqala Abu Jahl: la, wallahi ba mu koma hatta na qaduma Badaran, sai mun je Badar, wa nashrubal khumura, ya ce su shagiya, wa nanharal jazura, mu soke raƙumma, wa tadribu alaina alqiyanu, yan mata su buga mu ganguna, fa ta sama bi zalikan nasu, mutane su ji labarin mu, wa yahabuna na, kowa riƙa jin tsoron mu. Qaulu da ya ce liyamna'u irahum, dan su kange ayarin su, ay liyamna'ul muslimina an qafilatihim, dan su hana musulmai kar su kama wannan tattara wannan jama'a ta su ne kafila wanda suka ɗauko masa abinci da kayan su na ainihin fatauci, allati kanat ma'a Abi Sufyana, wanda ke tare da Abu Sufyana. Qawlu da ce walam yarji'u ba'da janjata, su ga sai ba su koma gida bayan kuma ayari ya tsira. Qaddarahu al-mufassiru, malam mufassir ya kaddara wannan isharatan dan nuni ila anna badaran da Allah ya ce wa badaran wa ri'a'an nasi wa ma urifa alaihi illatun lima hazufin, illa ce ga abin shahiwa, la liqawli kharaju, da Allah ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kakka kasance kamar suka hito daga gidajensu. Badaran ba illa bace ta hito wai, badaran illa ce ta kin komawa Makka a wuce Badar. Dan shi ainihin badaran ɗin nan illa ce, shi ake ma ainihin mafa'ulin li ajlihi. In ka tambaye me ya sanya Abu Jahal da mutanen shi ba su koma Makka ba, sai ka ce badaran wari'a annasi. Amma me ya sanya Abu Jahal ya hito daga Makka zai je tarbe wurin wannan ayari, kada a taba masa ayari? Tunan kuma in ka ce badaran, to ka bata karatu. Ai ba su hito badaran ba, kin komawa shine badaran. To shi yasa nan malai ce illa ce lima hazufin, ga abin shahiwa, la li qawli kharaju, ba wai kharaju ba shine ainihin mafa'ul li ajlihi na badaran, li'anna khurujahum, domin hito Abu Sufyan laysa lil Badar, bai hito ba ne lil badari, bal liman innasi an al'ir, sun hito ne kawai dan su hana mutanen Makka ay manzon Allah da sauran sahabbai su taba musu ayar. Wal badaru, abin da ke shi badaru nan illatun, illa ce la adami ruju'ihim, ga rashin koma wasu ba'da najataha, bayan ayar ya tsira. Aulu da ya ce badaran huwa wa ma ba'dahu, da badaran da abin da ke bayan badaran. Badaran wa ba wawu la adafi ba ne ba, kuma aka ce wari a'a, wari a'a, ba ri'a'u ba, wari a'a. Kaga badaran wa ri'a'a, to da abin da ke bayan shi duka mafa'ulin li ajalihi ne, mafa'ulin li ajalihi ne. Wal badaru, abin da ke badaru, kufranu ni'ima, butulce ma ni'imar da Allah ya wa adamu shukriha, kuma da rashin godiya gare ta, shi ake ce ma badaru. Qaulu da ya ce alqiyan jam'u qaina, jam'i na qaina, ainihin kuyanga, mawaƙiya, amma wahiyar jariyatu almuganniya, ya ce mawaƙiya amma kuyanga, amma mawaƙiya. Ma'ana duk inda suke suna tare da ƴan mata, ana kiɗe-kiɗe, bayi ana masu abu kiɗe-kiɗe, suna shan giya, suna abin da suka ga dama. To haka suke. Qala Ibn Malikin, dan Maliku ya ce fa'alun wa fa'alatun fa'alin lahuma, awan fa'alu da awan fa'ala. Idan ka lura da awon fa'alu, kamar ka ce ainihin kamar ka ce ainihin baglu. Me jam'in baglu? Bigal. Ka gani, bigal. To in ka ɗauki awon bigal, awon shi ɗaya da fi'al, fi'al, bigal. Haka kuma in ka ɗauki ƙainatu, shi kuma zai baka fa'alatu. To shi ma awon shi qiyan. To da fa'alu da fa'ala, to jam'in su a ce fi'al. To shi yasa na ce qiyan, shine kamar yadda Ibn Malik ya faɗa. A wa qawlu ya ce fa tasamu bi zalika nasu, mutane su ji labari, ai alqaba'ilu, sauran kabilolin Laraba su ji labari, fa yahabunana, sai su riƙa jin tsoron mu. To wa qad badalahumullahu shurbal khumuri bi shurba ka'asil maut, sai Allah ya canza musu, maimakon su sha giya, to sai ka riƙa shan kofin mutuwa. Wa darbul qiyan bi nauhin na'ihat, wannan buga wannan ainihin kayan kiɗi da 'yan mata za su yi masu, to shi kuma sai Allah ya musanya musu da kukan mata masu kukan mazaje sun mutu, su ne na'ihatu, masu kukan kyara. Wa naharul juzur, soke shi kuma raƙuma da za su yi Badar, bi naharar riqabihim, sai aka soke wuyayensu.
Ba wanda ya koma gida. Qaulu da ya ce wai suduna, aka kawo wawul adafi, shi yasa na malaci adafin ne ala baqaran, adafi ne akan badaran, fa huwa fi quwwatil masdar. Shi ma wai suduna ɗin nan zai zamo saddan, fi'ili ne mudari ya zo, amma bigiran ainihin masdar yake, domin dama duk inda mafa'ulin la'ajli yake masdar ne. Duk inda mafa'ulin la'ajli yake, ka'idar larabci masdari ne. Ko yin masdarin ya zamo ainihin lafaziyun ne, ko ya zamo ma'anawiyun dai ne, ko dai ma mene ne, to masdari ne. To nan da aka ce wai sudduna, aka kawo, aka yi adafi da wawul adafi, aka kawo sudduna, aka kawo fi'il mudari'un ne marfu'in binunin bin wannan nu'arai ta ainihin alaman rufa. To shi yasa malai ce nan matsayin masdari take, ai wa saddan, sun hito ne dan toshewa. Wa qala Ibn Malik, dan Malik ce adaf ala ismi shibhin fi'ilin fa'al, ya ce ainihin fi'ila kai adafi ala ismi shibhi fi'ilin. In kalma tana da kamar alama fi'ili, to ana iya mata adafi da fi'ili. Nan abin da ya sanya ya ce badaran wari'a annasi, badaran ba maf'ulin li ajalihi ba ne ba, ri'a annasi ba adafi ba ne ba, kuma sai aka dafi wai sudduna, sai aka dafi da fi'ili. To duk kalma wata kam wadda ta da kama da fi'ili, to ana iya mata adafi da fi'ili. To shine ma'anar wannan karatu, saboda shi badaran wari'a nasi a gani yana kama da fi'ili, saboda ai daga fi'ili ne ake kera maf'ulin li ajalihi. To shi yasa nan ya kawo ainihin wai sudduna din. A qaulu da ya ce wallahu bima ya'maluna, sai ce bil ya'i wa ta qira'a, wallahu bima ya'maluna, wallahu bima ta'maluna ko. To shine sai malai ya ce zahiruhu, zahirin wannan annahuma sab'iyatan. In ka ji wannan ga karatu sai ka ce to ai wannan sab'iyatan ne, ana karanta ta ya'maluna ta'maluna. Imamu Sawi ya ce walaysa kazalik, lamarin ba haka yake ba, bal atta'u alfawqaniyatu lam yaqra biha sab'a. Makarantan Qur'ani bakwai ba su karanta da wallahu bima ta'maluna ba, sai dai wai amaluna. Wala al-asharatu, kai haqqur ra'ul ashara ba su karanta da wallahu bima ta'maluna ba. Fa zikruha, ambatan a ce nan bitta'i wal ya'i sabaqu qalamin. Kaji mutanen kirki, eh, alƙalami ne darje. Kaji nan da mu ne a ce ai an kama shi da kuskure. Su bayan Allah da wani ya dan abun da bai haka yake, sai a ce sabaqu qalamin, ya san abun, kawai dai alƙalami ne ya darje kawai ya rubuta. Kaga an ba bayan Allah, bayan Allah suna girmama bayan Allah, amma cin mutunci sai yanzu kai abu a tiyata ta yayaɗawa ana ci maka mutunci. Wasu bayan Allah ko da sun ga wasu bayan Allah sun yi, ya tabbatar da shi Ahmadu Sawi, malamin da ya tafsirin, ya tabbatar da shi ilimi, ya tabbatar da haka, ya tabbatar da shi ilimi. Ya shi yasa duk abin da ya gani shi to nan sabo kalamin ne. Nan malam mu'jiza ce irin ta ilimi, eh, dan ya gwada ma zaka iya darjewa ko kai wane ne kana tinƙaho da ilimi. Ha alimta shay'an wa gabar anka ashiya'u, aya man yadda ifil ilmi ma'arifatan, to alimta shay'an wa gabar anka ashiya'u. Duk irin ilimin da ka sani, wanda baka sani ba ya wa ma utitu min al-ilmi, dan kaɗan aka baka. To shi yasa nan malai ce saboda kalamin ne. Kaje bayan Allah ne suke ma bayan Allah uzuri. Sannan sai Allah yake cewa mi?
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas wa inni jarun lakum. Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi wadhkur, ka tuna musu, iz zayyana lahum ash-shaytanu, lokacin da shaytan ya kayanta ma mutanen Makka a amalahum, aikinsu. Ya yi kayanta musu da an shajja'ahum, shi ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ala liqa'il muslimina, su haɗu da musulman nan a yaƙi. Lamma khaful khuruj min a'da'ihim, lokacin da suka ji tsoron hitowan maƙiya, suka ji tsoron hitowa ainihin wasu daga maƙiyansu na Bani Bakar, suka ji tsoron kai anya mun hita, mun hita. To shedan ya zo ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, kai ku fita. Wa qala lahum, amma shedan ya ce masu la galiba lakum al-yawma minan nas, ya ba wanda isa rinjaye ku Cikin mutane. Ai wannan yawan naku kun yi ƙarfin kowa. La galiba lakum yau, ba wani galib gare ku wanda zai rinjaye ku yau, minan nasu, daga mutane. Sai ce masu wa inni jarun lakum, ya ce kuma zan taimaka maku. Amma fa da ya zo masu ba da sufar shaidan ya zo masu ba, ya zo masu da siffar wani irin babban mayaki, za mu ji sunan shi nan, min Kinana, daga Bani Kinana. Wa kana atahum fi surati Suraqa bin Malik sayyid tilka nahiya. Sai zo masa, sai suka ga Suraka dan Maliku ne shugaban wannan ɓangare. Ce ni ne Suraqatu. Suna ganin Suraka sai kowa ya samu natsuwa. Madugu ai babban mutum ne a Suraka, ana jin tsoron shi. Ce ba la galiba lakum, mun to da ni da jama'ata. Kuma ya ɗebo ayari da yawa, sun ga jama'a da yawa ban shi, ashe duk shaidanu ne bisa da kai. Falamma tara'at fi'atani, lokacin da ainihin jama'o'in nan guda biyu suka hangi juna, ai iltaqat, ma'ana tara'at nan gurin suka haɗu, za a fara gabza yaƙi, ga mu ga ku, almuslimatu wal kafiratu. War al mala'ikata, sai shaidan ya ga mala'iku da idan shi, da idan shi ya ga mala'iku suna sauka. Wa kana yaduhu fi yadi Haris ibn Hisham. Da san yi wa irin wannan kullun da ake yi, hannun wannan ya shiga hannun wannan, hannun wannan yana hannun wani, hannun shi ya sarƙe ga wani kawo da ake ce ma Haris ibn Hisham. Ai nakasa ala bai, ai sai shaidan ya juya da gudu. Nan nakasa ba raja'a ba ne ba, ya ja ƙaƙara. Nan nakasa ba na ƙaƙara ba ne ba, a'a, rugawa yayi da gudu ya ba wurin. Nakasa ala bai hariban, yaga ya balle da gudu. Sai shi wannan abokin haɗin ya hannu ya sai ya ce mashi ya Harisu, ya ce mashi haba ya Suraqatu. Wa qala lamma qala lahu, ya ce mashi lamma qalu lahu, suka ce mashi atattakizuna ala atakhazuluna ala hadha hali, yanzu ka wulakantar da mu akan wannan halin, ga mun zo da mu ga mu ga su, kuma ka ruga da gudu. Wa qala, sai ce inni aram inni bari'un minkum. Abin da yake ni nan gurin inni bari'un minkum, wai ba na ni ba ruwana da ku ba, a inni bari'un minkum, ni ban iya taimaka muku, ai min jiwarikum, ban iya taimaka muku. Inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba ku gani. Me yake gani? Mel mala'ika. Sai ce inni akhafu Allah, ina gudun kada Allah ya halaka ni. Ma'ana shine akhafu Allah. Wai shi dan bai jin tsoron Allah ran nan, ba tsoron ba Allah ya ji tsoro ba, a'a, tsoron mutuwa. Yana gudu ko dai ne wannan ranar ne aka haɗa mai tarkon da za a halaka shi. To shi yasa ce inni akhafullah an ya halaka ni, wallahu shadidul iqab. Ran nan ma yake ce masa kai, Allah mai tsananin azaba ne. Shi da kanshi ke gaya masa wannan. To kaga shedan yau ya ga abin da ya karhin shi, amma kaga shedan da ya ga wannan bala'in rugawa yi. Amma Abu Jahal ya ga mala'ikun na sauka, amma shi bai ruga ba. Dan ka san Abu Jahal ya shedan lalata. Shi Abu Jahal da ya ga mala'ikun na sauka, sai tabbatar da cewa ya san yaƙi da su mutanen Makka sai an haɗo da mutanen sama. Amma dai wannan jahilci ne ai. Shi ai shedan shi yana da ɗan masaniya, amma shi jahili ne shi Abu Jahal. Sai yasa ake cewa Abu Jahal jahili ne, ya ɗauka wasu mutane ne irin yadda zaki yaƙi da mutanen ƙasa haka za a yi yaƙi da su. Shi ko Iblis ya tabbatar da waɗannan suka sauko daga sama ba su kasuwa, ba su kasuwa. Shi yasa ya sauri fit ya bar wurin. Amma shi Abu Jahal sai ya tsaya ce ya tabbatar da yaƙi da su sai an yi gayya, sai an yi gayya daga sama. Allah shi kyauta. Eh, shi ƙarfin gwiwa ma ya ƙara samu. Ƙaulu da ya ce wa izayyana adafun ne ala wala takunu, adafu qissatin ala qissa, an yi adafin qissa akan qissa. Wa izzarfun ne ma'amulin li makhzufin qadarahu bi qawli uzkur. Qawlu da ya ce lamma khaful khuruja, lokacin suka ji tsoron fita, ai lamma khafu min a'da'ihim, lokacin da mutanen Makka suka ji tsoro daga makiyansu, hinar khuruji, lokacin hita, min Makkata, daga Makka, liqitalihim, suna jin tsoro in mun hita daga Makka ɗin nan to muna da wasu makiya za su iya zuwa wa su yaƙe mu, su ne Bani Bakar. Ƙauluhu da ya ce Bani Bakarin wa hum qabilatu Kinana, wa kanar qaribatun min Quraish, ya zama kusa take da Qurayshawa, wa bainahum hurubun alkathira, tsakaninsu da Qurayshawa da kwai yaƙi mai yawa, yaƙe yaƙe tsakaninsu. Ƙaulu da ya ce inni jarun lakum, ay mujirun wa mu'inu, zan bakuntar da kai kuma zan taimaka muku. Ƙaulu ya ce wa kana atahum, qala Ibn Abbas, na Abbas ya ce ja Iblisu yawma Badarin, Iblis ya zo ranar Badar fi jundin min ash-shayatin, cikin runduna ta shaydanu, ma'ahu rayatun fi surati rajulin, tare da shi da kwai tuta a cikin surar wani mutum, min rijali Bani Mudlij, daga mazajen Bani Mudlij, wanda ake ce Suraqatu bin Malikin. Fa qala lil mushrikina, nan gaba ɗaya ce mushrikai, la galiba lakum al-yawma, yau ba mu irin ja'a kum minan nas. Qawlu da ya ce wara al mala'ikata ay nazilina minas sama'i, ya ga mala'iku suna saukowa daga sama. Ƙaule ce atakhazuluna, yanzu ka ainihin wohintar da mu, ai tataruku nusratana, ka bar taimakon mu, fi hazihi halati, akan wannan halin. To fa'ala bi ma'ana fi, atatarukuna fi, atatarukuna fi hazihi hala, ba wannan ainihin ala ma'ana fi ce. Ƙaulu da ya ce an ya halika ni, Allah zai halaka da ni, fi tasalidil mala'ikati alayya, na san Allah na iya haɗan da mala'iku su kashe ni. In kulta, in kace innahu min munzarin, ai shaydan yana cikin wanda aka saurara mawa. Fa kaifa yakhafu halaka hina izin, to kaka shaydan ke jin tsoron ya halaka wannan ranar? Kujiba, an ba da ansa ainihin bi annahu li shiddati ma ra'a, saboda tsananin ya gani min al hauli, na tashin kiyama, ai na tashin hankalin wannan ranar, nasiyal wa'ada, sai ma ya mance wancan alƙawarin suka yi da Allah, bi annahu min al-munzarin, ya mamance, yaga da kai in bai ba wurin nan ba kashe shi za a yi. Wal mufassir, abin da malamin mufassir ya ishara akan sa, jawabin amma yuqalu, jawabi ne akan abin da ake cewa inna shaytana la khawfa indahu, shaytan babu tsoro, bai jin tsoron Allah, ba tsoron Allah. Wa illa, inda ana jin tsoron Allah, ai lama kafara wa adal, lama kafara wa adalla gairahu, da bai kafirce ba, da bai batar da wani shi ba. Wa ujiba, an ba da ansa aidan bi anna qawluhu inni akhafu Allah, da ya ce ina jin tsoron Allah, wannan maganar da ya kazibu, ƙarya yake yi, ai Allah yake tsoro ba. Amma wala ma na amin zalika, amma kuma ba abin da ya hana ji tsoron Allah, dan saboda Allah ne abun tsoro ne. Ba kama ga yadda ya daura ayar ba, ya ce inni akhafu Allah, sai ce kuma wal shadidul iqab. Kaga ai nan zaka gane cewa to duk da bai iya jin tsoron Allah, to suna yi wa nan. Sannan Allah ke cewa me lokaci har yayi, ikon Allah.